Barka da zuwa Taskar Waliyyai. Kada ka manta ka danna alamar ƙararrawa don samun.
Shi abokin siyasar Buhari ne kuma ya tafi Buhari. Wannan haka yake, ba ƙarya. Buhari ba bai sai ƙaryata wannan ba. Kuma duk wani wanda ya san yadda aka yi Buhari ya samu ba zai iya ƙaryata wannan. Buhari, Tinubu ya taimaki Buhari ya zama ɗan takara, kuma ya zo yi ƙoƙari aka kafa gwamnati da shi. Saboda haka wannan in ya maimaita ma, ni ma zan maimaita, Tinubu ya taimaki Buhari. Amma duk wani wanda ya san Buhari lokacin da aka yi Buhari, to abu magana da Bola Ahmed Tinubu ya yi, ba wanda ya isa ya fito ya musu magana da yi. Duk wanda ka zai iya masa wannan magana, to wanda dan gudun hijira ne, wanda shi daga baya zo. Saboda akwai lokacin da ni ba zan manta ba, shi shugaban kasa na kai yanzu Buhari yana neman taimako, kuma taimakon na me ake cewa, daga kai sai mai tsaron gida. A wannan lokacin akwai dan arewa wanda shi dan arewa ne, kuma ya kamata ya taimake shi, amma bai taimake shi ba. Sai Bola Ahmed Tinubu da yake a kudu, wanda yake a South, ya zo ya taimake shi da mutanen shi da ƙuri'a shi da kuɗin shi. A lokacin wannan taimakon na wannan lokacin ne, a wannan lokacin ake son shi. In ya wuce wannan lokacin ba a so. Shine wannan ina ganin wannan abin ne Tinubu ke tunawa lokacin da ya taimaki Buhari ya zama ɗan takara. Ya zama ɗan takarar nan, kuma zaman shi ɗan takara ya kawai shugaban ƙasa. Saboda haka idan ya ce ya taimaki Buhari, wannan haka ne, ni na sani, kuma shi ma shugaban ƙasa ya sani. Saboda haka shi shugaban ƙasa ba zai musu wannan abin ba. Saboda haka duk kuma wani mai son shugaban ƙasa, kuma wanda ya san shugaban ƙasa lokacin da ya zama shugaban ƙasa, ba zai musu wannan ba. Ina ƙara tuna maka, akwai waɗanda su ba su san yadda aka yi hakan ba har aka zo haka. Saboda haka su za su iya musawa, tunda su kaga kawai cewa aka yi kawo kanin kan masa mukami, ko kuma kawo, ko kuma ba na sunan ɗanka, ko kuma ba na wannan. To irin wannan duk ba su san wannan. To mu yan APC ne, masu kishin APC, mun san wannan. Bola Tinubu ya taimaki shugaban ƙasa, musamman lokacin da ya zama ake neman ƙuri'ar da za ta mai da shi ɗan takarar APC ya zama. Don haka yanzu in Tinubu ya ce Buhari ya taimake shi, wannan yana da right, amma ba zai zama dole a ce wai a'a sai Buhari ya taimake shi ba kuma. Amma dattakun da Buhari zai mana a arewa shine wannan.
To amma ba ka ganin ko akwai wata yarjejeniya da suka yi tun a wancan lokacin da ake magana ta cewa to mu za mu tsaya maka, kuma in tenuwarka ta ƙare kai kuma ka yi mu? Babu wannan yarjejeniya?
Amma wannan din ce dai ban san ta ba gaskiya. Ko da an yi wannan din, kila sun yi tsakaninsu, saboda lokacin da shi shugaban ƙasa yake neman wannan gudunmuwar, duk abin da aka ce masa zai iya amsawa kafin ya samu gudunmuwar. To ka gani, wannan inda na gani zan ce an yi. Amma dai ko iya wannan abin da shi Tinubu ya yi na last time, na ƙarshen lokaci, a ƙarshen lokaci ka taimake ni, ka gane, wannan ya isa shi ya magana ya ce yana buƙatar duk wani mai goyon bayan Buhari ya goya masa baya saboda wancan abin da ya ma shugaban ƙasa. Saboda idan an taimake shi ba faɗuwa aka yi ba, an maida biki kenan. To in ba har bai maida biki ba a nan, to kawai mu abu ɗaya zai mana, ya taimake mu. In bai taimake shi ba, to kada ya yaƙe shi. Amma dai mu muna so mu mutanen arewa dattakun mai ɗore ne, kamar yadda wasu suke faɗa, shugaban ƙasa ya tsaya takara ya faɗi, ya tsaya takara ya faɗi, ya yi amana da wane ya faɗi, ya yi amana da wane, ya yi amana da wane. Amma da ya yi amana da Asiwaju, amana ta ɗore. To in shugaban ƙasa zai dattako yanzu, abin da kawai zai yi ce to ni yanzu kowa 'ya'yan nan nawa kowa ya taimake ni, kuma kowa na son taimako, amma ni yanzu ku mun haƙuri, ku je ku hau layi, wanda Allah ya ba ina tare da shi. Idan shugaban ƙasa ya wannan, to ya taimaki ƙasar kuma ya taimaki arewa a dattako. Shi yasa ni nake ba da shawara ya yi mana dattako, saboda dattakun zai taimake mu ne har ga 'ya'yan jikoki. Ana yin amana da mu tana ɗorewa, ana yin amana da mu tana ɗorewa, saboda shi kanshi ya faɗa ya amana da mutane da yawa sun ci amana shi akan takarar shugaban ƙasa. Wannan karan ya yi amana da Tinubu ya ci. Ka san yawanci mu Hausawa ne, wani zuban ni sai in yi magana, wani bai gane magana ta ba, sai ya juya maganar, saboda shi ya yi magana shi ne kila wasu Hausawa sun juya. Shi wannan ina ganin ka wani shawara a gare ni nake ba president, ni a matsayina na ɗan APC wanda ni da ni aka yi ƙoƙari shugaban ƙasa ya hau, kuma a cikin wa'inda suka yi ƙoƙarin a na biyu ko na uku, ina ɗaya daga cikin na gaba gaba, don ba za ka ce ina cikin goma farko ba. Kai in ma na sa wannan, in na fito da ƙirji na ce ina cikin biyar ɗin farko wanda suka taimaki shugaban ƙasa. Na ba da lokaci na, na ba da rayuwata da basirar da Allah ya ba na kiran mutane a zaɓi Muhammadu Buhari saboda abubuwa kamar haka, kuma aka zaɓe shi. Tinubu ce Buhari ya taimake shi, ya yi daidai. In ya taimake shi daban, amma in bai taimake shi ba, a shawara a dattaku mu da aka san mu, to.
To in ba a taimake shi ba za a ƙi shi ba, ya ce to a je kowa ya nema, tunda kowa na so. In Allah ya ba shi sai a bi shi, wanda kuma Allah ya ba, amma a rubuta.